Malam Sharifai, ka ji ra'ayi da kuma sharhin da Malam Awwal ya yi a dangane da wannan abin takaici, abin kaico, abin Allah wadai da ya sami wannan bawan Allah, dan mala'ikan Allah kamar yadda ake cewa, tunda ɗan ƙanƙanin yaro ne, garjejen ƙato maji ƙarfi, ya dage iya ƙarfin da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi masa, yana zabgawa wannan yaro. Abin ba za ka ce mai hankali zai gudanar da wannan al'amari ba. Shi yasa na ce watakila a lokacin da yake yi abin da Bature yake cewa under the influence of drugs, watakila akwai kwakwalwar nan akwai motsi, ko kuma ya afa abin ne ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya kuma rasa inda zai, ko kuma akwai wani, tunda ana fakewa da guzuma ana harbin karsana, ana cewa haushin talauci da ƙarfinsa, ana ce masa kinko, watakila shine ya saka shi ya ce bari ya juyar masa da hankali ya wannan. Kai me naka ra'ayin dangane da wannan al'amarin?
To Hajiya, abin ne da yawa, wani mahaukaci ya kaɗe a kasuwa. Ce abin da yawa.
Lalle kam.
Wato matsalar almajirci ta shafi abubuwa da yawa. Na farko, su dai Turawa sun so su kashe harkar musulunci ne, shi yasa da suka zo da tsarin su na ilimi sai suka fitar da na musulunci gefe, ba komai tattare da shi. Kuma shi suka tarar wanda ake da shi muke komai da komai. Duk masu shugabanci a ƙasar Hausa kafin Bature ya zo, daga irin wannan makaranta suka tashi. So malaman suna da tarbiyya, suna da hanyoyin da suke samun kulawa mai kyau daga sarakuna, daga masu kuɗi da kuma sauran al'umma. Amma da Bature ya zo sai ya ajiye su a gefe, ba komai tattare da su. Duk kuɗin da gwamnati ta bayar na ilimi, duk kuɗin da aka yi budget da shi na ilimi, makarantun boko kawai suke zuwa, babu makaranta allo a ciki kwata-kwata. To wannan daga nan matsalar nan ta almajirci ta faru. Babu tarbiyya yanzu a cikin tsarin ilimin allo. Na farko, irin ci gaban da aka samu game da sana'ar koyarwa, su ba su da ita kwata-kwata. Yadda muke da malamai waɗanda suke masu daraja ta uku da masu daraja ta biyu da masu National Certificate on Education da horon da masu Bachelor of Science, Bachelor of Education suke samu, su da a namu tsarin ba wanda aka shigar. Banda wannan, iyayen yaran nan da suke turo su su taho nan su zo karatu, talauci ne fa yake sa suke kawowa. Iyayensu mata ba sa so. Shi kuma namijin sakaran burinsa ya turo yaran ya je wa amarya, ya zo ya ci gaba da shagalinsa. Ba abin da ya dame shi. Kuma yanzu abin da yake biyo baya ma shine wai yaro in ya zo ya shekara zai koma gida, ya tafi wa da babansa shadda, ya tafi wa da uwarsa atamfa. So kin ji abu biyu, rashin ilimin koyarwa shi kansa da talauci, to sannan da gazawar gwamnati. Abin da Turawan nan suka yi, suka ƙi kulawa da harkar ilimin Arabiyan nan na musulunci, su ma ba sa kula da shi. Ɗan abin da ake ɗan ɗiris ne. Ana cewa yanzu dai misali kamar zamanin Shekarau mun san tsarin tsangaya ɗin nan an taho da shi da ƙarfi za a yi abubuwa, amma tun bayan wucewarsa abin ya saki. Kuma yanzu gwamnatin tarayya ta shigo da tsarin tsangaya ita ma, wanda aka yi kwamishin ɗin nan kwanan nan, wanda aka sa Lord Jafaru Isa, General Jafaru Isa ya zama shugaba. To, ba mu gani ba ko sun fara, ko in sun fara kuma ina da ina za su yi. In kin kula, jihohin nan arewa guda 19, ba inda babu makarantun nan na allo. Kuma gwamnatocin da suke waɗannan jihohi ba sa kula da su yadda ake buƙata. Saboda in duk ƙauyukan da kika sani da suke wannan sassa, haka suke yi, haka suke turo yaransu, ba abinci, ba sutura, ba makwanci, sannan kuma malamin ba sana'a, bai kuma iya koyarwa ba. Abin da kawai ya iya karatun allo, zai yi faffaru da barbaku, yaro ya hadda, shi kenan abin da za a yi. Kuma karatun da ake yanzu wanda za ki ga mutum ya sauke Ƙur'ani, yara ga su nan shekara 7, shekara 10, shekara 14 sun ma haddace Ƙur'anin. Su a nan sai mutum ya shekara wajen 20 da 'yan kai bai hattama Ƙur'anin ba. Saboda bala'in wahala, makwanci babu shi, a kan hanya suke kwanciya. Da rana za ka ga yaro a tsakar rana yana bacci saboda jiya da daddare bai samu wajen da zai bacci ba. Kuma gashi ba sutura arziki, ba abinci, kuma ba lafiya. Mafiya yawansu haka suke. Kuma yaro bai san inda za shi ba. Waɗansu kuma ma wallahi sun rabu da makarantar tasu, yawo suke tasha, kasuwa, Da sauran wurare.
Kamar yadda muka nuna cewar ai hukumar Hisba ta je ta yo kame ɗin nan.
To amma ko Hisba me za ta iya yi a kai? Ai wannan magana ta ilimi ce. Ya kamata ne duk yaran nan, duk 'yan Najeriya ne. To ya kamata a ce duk suna cikin tsarin basic education, ilimi daga tushe, wanda aka ce a yi shekara 9 ba tsinkewa. Amma suna ina? Ya aka haɗa wannan karatun da ilimi daga tushe? Babu. Ilimi daga tushe a lokacin ma da nake mai baiwa gwamna shawara akan mai taimakawa gwamna akan harkokin ilimi daga tushe, na san a lokacin kusan shekara 6 zuwa 7 kenan baya, muna da ɗalibai miliyan 3 a cikin azuzuwa. To kuma akan titi da akwai ɗalibai miliyan 3 irin waɗannan masu gararan ba. Yanzu na tabbata waɗanda yake kira almajirai.
ba almajirai
To yanzu na tabbata ba za ka rasa miliyan 3 zuwa 5 ba akan wannan titi.
To
Kuma ita kanta hukumar yanzu in kai magana yadda kaya suka yi tsada da mutanen suka karu da yawan makarantun a bayan ma ba iya kula da su ake yi gaba ɗaya ba. Za ki tarar da ajujuwan ɗalibai ba ko siminti babu.
To wannan harka batu da kake ta bayani gaskiya abu ne mai buƙatar kulawa ta musamman kuma ta gaggawa.